Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba, 17 ga watan Yuni shekara ta 2026 miladiya. Gasar cin kofin duniya ta ɗauki ɗumi. Fitattun 'yan wasa sun fara taka rawar gani a wannan gasa na cin kofin duniya na shekara ta 2026. Alhajin Allah, a dare ɗaya ɗan wasa Kylian Mbappe ya taɓa zare sau biyu, Lionel Messi ya taɓa zare har sau uku a wannan gasa na cin kofin duniya da ake fafata a halin yanzu. Za mu dubi bayanai dole daga wasannin da ƙasar Argentina ta murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Algeria, yayin da ita ma ƙasar Faransa ta samu nasarar doke ƙasar Senegal da ci 3-1 a wannan gasa na cin kofin duniya. Za mu dubi waɗannan bayanai a daidai lokacin da ƙasar Portugal tare da Cristiano Ronaldo suke shirin taka wasansu na farko a wannan gasa na cin kofin duniya. Za mu dubi bayanai su ma dangane da shirye-shiryen Cristiano Ronaldo tare da ƙungiyarsa ta ƙasar Portugal a wannan gasa na cin kofin duniya. Daga nan sai mu dubi bayanai a karawar ƙasar Ingila da ƙasar Croatia a wannan gasa na cin kofin duniya duka na shekara ta 2026. Alhajin Allah, yanzu ne manyan suke ball, yanzu ne manyan suke ƙwallon, ina ga maka. Duk za mu dubi waɗannan bayanan tunda kaga wasanni huɗu kenan bayani ke gaban mu. Gashi ma Erling Haaland a wannan dare da Messi da ɗan wasa Kylian Mbappe suka taka rawa a wannan daren, shi ma ya ba mara kunya, ya taka rawar ganin ɗan wasa Erling Haaland na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Norway, inda ya taɓa zare sau biyu a wasansa na farko da ya murza a tarihinsa a gasar cin kofin duniya. Duk za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya kafin mu tsunduma kasuwar musanyar 'yan wasa. Babana, dole mu tsaya mu dubi Tottenham. Lokaci yayi da ya kamata mu dakata mu dubi aikin da Tottenham suke a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Bayan nan za mu tsallaka bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yunƙurin ta na cefanin wani ɗan wasan ba a wannan kasuwa, yayin da akwai bayanai kan ɗan wasa Rafinha wanda yanzu haka yake sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil, yake ci gaba da taka wasanni a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Sansanin Manchester United, akwai bayanai kan Marcus Rashford, makomarsa da kuma yunƙurin ƙungiyar na ganin ta bunƙasa tawagar 'yan wasanta na gaba duka dai a wannan kasuwa ta musanya ɗan wasa. Akwai bayanai a sansanin City kan ɗan wasa Elliot Anderson, bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kan yunƙurin su na bunƙasa tsakiyar fili da kuma ɓangaren 'yan wasan gaba, yayin da muna ɗauke da ƙarin bayani kan raunin da ɗan wasa Hugo Ekitike na Liverpool yake ci gaba da fama da shi a halin yanzu a daidai wannan gabar. Duk za mu dubi waɗannan bayanan dalla-dalla, ɗaya bayan ɗaya, domin ganin cewar mun warware zare da aba tare da baka cikakken bayanin abin da ya kamata ka sani dangane da yadda abubuwa suke tafiya a halin yanzu a duniyar ƙwallon kafa gabaki ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, ya kamata ne mu tsunduma sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina mu dubi rawar da Lionel Messi ya taka. Ka san me? Da ina zaune ina duba bayanai kan wannan kara, ina duba bayanai kan wannan karawa. Abu ɗaya da ya ja hankali na dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina shine Lionel Messi. Bayan shi ba wani abu, maganar gaskiya. Bayan shi dama ba wani ɗan ƙwallo da kake tunani yanzu haka a tawagar ƙasar Argentina in ka ji sunansa zaka ji tabbas akwai wani ɗan ƙwallo da yake ɗauke da abu na musamman a cikin tawagar ƙungiyar ta ƙasar Argentina. Dan naka tawagar Diego Almada babu Angel Di Maria kuma tsakiyar fili, su wane ne a tsakiyar filin gaba ɗaya? Ka dubi tawagar, ba wani ɗan ƙwallo da zaka gani ka ce tabbas wannan ya buga ma hankali ko kuma kana tunanin zai wani abin kirki. Nace to fa har yanzu bayanan suna kan Lionel Messi kenan. Kwarai kwa, nace har yanzu akwai bayanai da Lionel Messi dole shi kaɗai zai iya bada su a wannan tawagar, kuma shi kaɗai zai iya cetonsa a wannan gasa na cin kofin duniya. Nace to shikenan, bari mu ga wasan zai kasance, ko akwai wani ɗan ƙwallo a tawagar wanda zai sa an sauya tunani na gabaki ɗaya. Da aka buga wasan aka tashi, tunani na bai canja ba. Hasali ba na ƙara zama akan bayani na ne na cewar babu wani ɗan ƙwallo da zai iya takawa tare da Lionel Messi a matakin taka rawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina yanzu haka. Mutumin ka a gasar cin kofin duniya na shida da ya taka a tarihinsa, wasa na farko ya zira ƙwallaye guda uku a raga rigis a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Algeria. Ya zama ɗan ƙwallo na farko a tarihi da ya samu nasarar taka leda a gasar cin kofin duniya har ɗaiɗai har sau shida, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma yanzu.
Ya zo kan da tarihin Miroslav Klose wajen zira ƙwallaye a wannan gasa, tun da ya zira ƙwallo uku, kuma dama yana da ƙwallaye ɗaiɗai har guda 13. Kaga hakan ya kashi matakin tarihi kan da Miroslav Klose na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus, wanda yake riƙe da wannan tarihi na ƙwallaye 16 da ya zira a gasar cin kofin duniya. Maganar gaskiya shine Lionel Messi har yanzu bata ƙare ba. Akwai ta, ina ga maka, akwai ta. Ka duba irin ƙwallayen da ya zira mana. Alhajin Allah, ƙwallo na farko ya ɗauka ya tafi ya tafi ya mai tsaron ragan. Mai tsaron ragan gagara kama. Na biyu ya ture masa, ya ajiye masa, ya buga shi. Nake ka alhajin Allah, waɗannan mutanen sun san inda za su dinga saka kansu ne kawai. Suna tsintan ƙwallaye a matakin da suke buƙata, kuma suna yin abin da suke so a wannan gasa na cin kofin duniya da ma sauran wasanni da suke takawa. Sosai ma kuwa, yanzu Messi ya zama ɗan ƙwallo na biyu a tarihi da ya taɓa zare a gasar cin kofin duniya guda biyar. Ya bi sahun Cristiano Ronaldo, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal. Bayani shine ko in ka zauna ka dubi yadda Messi yake taka rawar gani wa wannan ƙungiya ta ƙasar Argentina, dole ne kawai abin ya burge ka. Yanzu shekararsa 39 zai cika a wannan wata da muke ciki na Yuni. Zai cika shekara 39, amma ka kalli rawar da yake taka ƙungiyar ta ƙasar Argentina. Kuma abin da zai burge ka shine a lokacin da ake shirye-shiryen tunkarar wannan gasa na cin kofin duniya, a lokacin ana ta bayanai dangane raunin Messi. Shin Messi zai iya kwa? A shin Messi zai murmure kwa? Shin Messi yaya ne abin zai kasance? Haka aka yi ta bayani. To ka dai gani, ni na daɗe ma ban ga Messi yana ƙwallo da zafin nama kamar yadda ya buga wannan karan ba. Na ga kamar babu wani nauyi akan kafaɗansa, kamar ba wani gajiya tattare da shi, kamar baya tunanin wani abu na daban face maganar taka rawar gani a wannan gasa na cin kofin duniya kawai. Billahi lazi baya tunanin wani zance, gaba ɗaya rawar gani kawai yake buƙatar taka, kuma shine inda hankalinsa ya karkata a cikin wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina. Bayani shine ɗan wasa Lionel Messi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, wannan wasa da ya zara ƙwallo uku a raga ya kasance wasa na farko a tarihinsa a gasar cin kofin duniya da ya taɓa zare sau uku a tarihinsa na wannan gasa, ƙwarai da gaske, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yanzu Messi a daidai wannan lokaci ya tallafa a ƙasar Argentina ta yi ƙoƙari na ganin bata kafa wani mummunan tarihi ba a gasar cin kofin duniya, tunda wannan shine karo na uku da suka shiga gasar cin kofin duniya suna riƙe da kambun wannan gasa. Biyu da suka gabata duk rashin nasara suka yi a wasan farko bayan sun samu nasarar lashe gasar cin kofin duniya idan an zo sabuwa, duk doke su aka yi. To wannan karan da aka zo na uku, Messi ya ce ƙarya ne. Sun samu nasarar lashe wasan nasu na farko kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci, wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina kenan a halin yanzu kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sosai ma kuwa, bayani kenan a daidai wannan lokaci. Ƙwarai ku da gaske, kuma ka san ƙungiyoyi waɗanda suka lashe gasar cin kofin duniya dama idan suka zo wasan farko, in sun zo ƙoƙarin kare kambunsu suna shan wahala, ba ma wasan farkon kawai ba, a cikin gasar ma gaba ɗaya. Tunda bayanai sun tabbatar da cewa a gasar cin kofin duniya guda shida da suka wuce, waɗanda ƙungiyoyin da suka lashe wannan gasa guda shida, idan an zo sabuwar gasar cin kofin duniya, huɗu daga cikin sun yi rashin nasara a wasansu na farko kafin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina. Kuma a waɗannan shekarun duka, wannan shekaru guda shidan, huɗu tabbas duka sun fice ne a wasannin rukuni a wannan gasa na cin kofin duniya. Bayani shine ƙasar Argentina bisa ga dukkan alamu ba za ta bi wannan sahun ba, tunda an ƙara yawan wasanni, suna da wasanni masu sauƙi da ya kamata a ce sun sama kansu mafita a cikin wannan rukuni da suke, kuma sun samu nasarar dangana zagaye na 32 cikin kwanciyar hankali ba tare da ma sun samu wani fargaba ko wani tsoro ba. Magana kenan, ba tare da wani fargaba ko wani tsoro ba ma ko na minti guda. Amma kamar yadda na gaya maka, ƙasar Argentina tana buƙatar 'yan ƙwallo su sake tsaya wanda za su tallafa Lionel Messi. Ba wanda yake ƙoƙarin yin wani abu ba. Ba wanda yake, musamman ɓangaren 'yan wasan gaba. Ba wanda yake ƙoƙarin yin wani, kawai sun kalmashe kafafuwansu ne sun zauna inda ka san mu 'yan kallo haka suke ƙoƙari, kawai suna jira su ga menene abin da Messi zai jira kawai akan menene. Sai kuma ya ce to shikenan, tunda ni kuke jira, ai dama ni na fi so ma a jira ni, ku jira ni kawai. Shikenan sai je ɗauko ƙwallon ya buga shi, sai su ɗauko su da ita tsakiya, sai a je zuwa. Babana Messi mahayi ne wallahi. Wallahi wannan mahayi ne, ba ƙaramin ɗan duniya ba ne na ga maka. Cikin kwanciyar hankali ya zira musu ƙwallo uku nan a raga kawai. Amma ka san me? Maganan gaskiya, maganan gaskiya, maganan gaskiya, ya kamata a bashi jan kati. Da gaske, ba maganan wasa ba. Saboda irin wannan takun da ya wa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Algeria, irinsa ne takun da Kai Havertz Yau ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley a gasar ajin Premier, muka zo muna ta bayani, muka ce jan kati ne, jan kati ne, jan kati ne, wannan takun jan kati ne. Maganar gaskiya kenan. Maganar gaskiya, wannan takun jan kati, saboda ya ɗaga kafansa ya kuma taka duk irin wannan takun, duk wanda ka gashi jan kati ake bashi. Magana ta domin Allah kenan. Amma kamar yadda ake faɗa, manyan 'yan ƙwallo suna da nasu damar da za su yi ababen da ana iya kau da kai kawai shikenan. Yana faruwa, ba wai akan Messi aka fara ba, yana faruwa dama tuntuni. Kuma kaga ko wani ƙwallo da Messi ya buga lokacin da ake wasan da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Algeria Luca Zidane ya ture. Aka nuno shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA Gianni Infantino na girgiza kansa irin kai da ya kamata a ce ya zara ƙwallon. Duk irin waɗannan abubuwan suna, akwai 'yan ƙwallon da ana son su bayan da aka iya. Kamar Mbappe ne, kaga shi ma da ya zura ƙwallaye duk tawagar ƙasar ba wanda bai ji daɗi ba. Ɗan Madrid ne kawai da suke ganin shi ne matsalar ba su daɗi ba. Amma kowa ya ji daɗi saboda ana son Mbappe, ana so a ga yana taka rawar gani a gasar cin kofin duniya. To irin su Messi kenan. Messi shi sansa da ake yi ma a ga yana taka rawa ya kera na kowa. Saboda kowa gani ke shi Allah ya ɗauki ƙwallon ya bashi ne kyauta. Ka gane ai, shi kyautarsa kenan, don haka ya iya, an san ya iya. Shi yasa kowa ke son sa, ana ganin zallan zunzurutun iyawa ne kawai da nagarta da kuma ilimin da yake da shi a cikin kansa, shi yasa ke taka irin rawar da yake takawa. Ya iya ne, kuma wallahi Allah ya bashi. Ba ma wani dogon zance, yana da ita a cikin kwakwalwarsa, akwai ta kuma a kafafuwan. Shekara 39 yake abin da yake ba. Shekara 39 yake taka irin rawar da yake takawa. Alhajin Allah, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ta fara da kafan dama, Lionel Messi ya fara da kafar dama, tunda ya taɓa zare har su uku a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Algeria a gasar ta cin kofin duniya. Ƙwallaye uku rigis ya zira a ragar ƙasar Algeria, kuma tabbas ya sanya kowa a matakin abin da ake tsammani na maganar fitattun 'yan wasa irinsa za su taka rawa a wannan gasa na cin kofin duniya, tunda shi ƙasar Amurka ba sabon abu ba ne a wajen sa. Ƙasar da yake taka wasanni kenan a gasar cin kofin league na wato MLS da yake taka kenan, kamar yadda ka sani. To yanzu kamar yadda mutane suke faɗa, hankalinmu ya karkata kan Cristiano Ronaldo, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal. Shi ma ana jira a ga menene abin da zai yi. Kai, kafin mu je sansanin ƙasar Portugal a halin yanzu, bari mu dangana sansanin ƙasar Faransa, tunda su ma sun doke ƙasar Senegal da ci 3-1 a wasan da suka taka. Kylian Mbappe, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, shine ya taɓa zare sau biyu a wasan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Senegal a gasar cin kofin duniya. Ko shakka babu. Ɗan Madrid sun ce matsalarsa ne, amma kaga yanzu ya je tawagar Faransa ya zama ba matsala ba, yana bala'i. Ta Umar Mu'az ya ce wai in daina yin jam'i, ba kowa da kowa ba ne magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da suke cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ne matsala, sai ce su suna goyon bayan Mbappe. To shikenan, dan ki dan dinga cewa yanzu wasu daga cikin ku da suke tunanin Mbappe shine matsala, yawa a bar shi a haka, wasu daga cikin ku. Amma yanzu saboda Allah, yanzu maganar gaskiya tsakani, yanzu ka zauna ka kalli Mbappe ka ce wai shine matsayin tsakanin gaskiya fi sabilillah, maganar gaskiya kawai ka zauna ka kalli ƙwallayen da Mbappe ya shawo wannan ƙasa ta Faransa, kawai sai ka juya ido, kawai sai ka ce ai wallahi wannan shine matsalar, shi yasa muka gagara lashe gasar ki tsakai. Yanzu kai fi sabi ka faɗi gaskiya a maganar kai, yanzu ka ji a ranka ka faɗi, zaka gamsu cewa ka faɗi gaskiya. Kai, a dinga jin tsoron Allah fa, wallahi kar ka bari kallo ya saka shiga je kai ƙarya ka shiga wuta. Billahi lazi na ga maka, ka dinga jin tsoron Allah, kana faɗan gaskiya, ka ajiye san da kake a gefe kuma wani ne baka kalli ƙwallo da idon ka guda biyu ka faɗi gaskiya. Wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ta yi, wasa ne wanda tun daga mintin farko da na fara kallon sa na gane cewa akwai rikici a gaban ƙungiyar ta ƙasar Faransa a wannan wasa da suka murza da ƙasar wato Senegal. Saboda me? Saboda ƙasar Senegal sun zo da wani aniya na ganin sun hana 'yan wasan gaba na ƙasar Faransa samun ƙofar da za su ɗauki ƙwallo su yi guje-guje da ita yadda suke so. Dama ƙarfin su kenan. Desire Doue ka sani damuwar sai ɗauki ƙwallo ya fita da gudu. Mbappe damuwar sa ya ga gurbin da zai shiga da ƙwallo da mugun gudu ana ta tare-tare. Michael Olise shi ma haka, yayin da shi ma Usman Dembele kusan irin hakan lissafin sa duk damuwarsa a ba su ƙwallo ne su yanki ɗaya biyu su shiga da mugun gudu. Sai suka lissafa kar mu ba su ƙofa. Ɗan wasa Niakhaté ya bi Desire Doue, Kylian Mbappe an bar shi da Kalidou Koulibaly a ɓangaren tsaron bayan ƙungiyar ta ƙasar Senegal, yayin da Michael Olise yake jan aiki a gabansa shi ma, saboda kusan mutum biyu aka tara masa. To irin wannan in ka tunkari irin waɗannan ƙungiyoyin, abin da kake buƙata shine fitattun 'yan wasan ka su tashi tsaya. In suka tashi suka tsaya kuma, lissafin da za su yi shine za su yi tunani ne fiye da abokan karawansu.
Za su yi ƙoƙari na ganin sun hanzarta komai fiye da duk wani ɗan wasa da za su tunkara a wannan filin wasan. Za su yi ƙoƙari na ganin kowane lissafi da za su yi ya zama da cewar ya sha gaban lissafin abokan karan gaba ɗaya. To 45 na farko kan shuru ne, ba su komai irin wannan ba. Sun lallaɓa wasan ne yadda ƙasar Senegal ɗin take so, sun tafiyar da wasan ne yadda ƙasar Senegal take buƙata, ba wani zance na buga hankali ko na minti guda ina ga maka. Abin da suka kenan, kuma duk lokacin da suka mallaki ƙwallon sai kaga an buga ƙwallon ta yi yawa, ai ƙoƙarin yanka sai kaga an yankan yayi yawa, ƙwallon ma ba na baka ba a yi ta da hanzari, sai ga mutum ya ɗauki ƙwallo ya tsaya akan da ya daɗe. Har tsakiyar fili su Rabiot, su ɗan wasa Aurelien Tchouameni, duk 'yan wasan gaba na ƙungiyar gwamma gwamma Olise ya ɗan gwada yin wasu abubuwa a mintuna 45 na farkon gaba ɗaya. Ba wani alaƙa mai kyau tsakanin 'yan wasan a filin wasa, ba wani haɗaka ko na minti guda gaba ɗaya. Amma da aka je hutun rabin lokaci aka dawo, daga nan Mbappe da Olise suka ce to ƙarya kuke. Duk da a farkon mintuna 45 na biyu akwai wasu damarmaki da Mbappe da Olise suka samu da ya kamata a ce sun taɓa zare, amma suka gagara. Duk da haka, ka san ɗan ƙwallo mai nagarta matsalarsa kenan, zai yi kuskure yanzu ba shi minti ɗaya zai gyara kuskurensa. To matsalar da aka samu kenan. Olise ya samu tasi, amma ka duba irin damarmakin da Olise ke haɗawa Mbappe. Kai, gayan nan Madrid su dage su yi shi. Billahi lazi in Madrid suka sayi Olise, ina ga ma gasar zakarin banza wallahi sai ta zo. Haba malam, ni na ga maka wannan cikin kwanciyar hankali ma. Ni na ga Umar Mu'az muna magana da shi da dare. Nace masa Allah su dage kawai. Shine kawai bayani. Bayan nan Mbappe ce to shikenan Olise ka neme ni yanzu zan ci ƙwallon. Ya bashi ɗaya ko kallon mai tsaron raga bai buga ƙwallon da ya sha. Billahi lazi na ga maka. Kai amma daga wannan lokacin ɗan wasa Michael Olise, kaga irin abin da ƙasar Sifaniya suka rasa kenan wasan da suka yi da Cape Verde. Irin abin da Olise ya buga 45 na biyun nan ba shine abin da suka rasa. Suna buƙatar wani ɗan ƙwallo da zai ɗauki ƙwallon ya dinga sarrafa mutane, yana raba ƙwallo gabas zai kudu da arewa, yana haɗa lissafi fiye da tunanin kowa da kowa cikin wannan wasan. Abin da Olise ya ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa kenan a mintuna 45 na biyu. Ka duba yadda yake ɗaukar ƙwallo na yanka mutane, shiga yake yana fita yadda ya ga dama, kalli irin damarmakin da yake haɗa ke kai. Na fi ji tsoron ƙasar Faransa, ina jin tsoron ƙasar 'yan wasan gaba da suke da shi sun yawa, suna da hatsari. Olisan nan mahaukaci ne, na ga maka baya ma tunani ke haɗa wasu lissafi. Shi kaɗai san abin da yake gani lokacin da ake taka wasanni. Ƙasar Faransa abin tsoro ne a gasar cin kofin duniya. Dama suna da tarihi mai kyau a wannan gasa ƙwarai da gaske. Daga wannan mintin kawai Mbappe ya hau matakin taɓa zare. Kaga ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Senegal ɗin duk da an shiga gabanta da cibi da nema, kaga Bradley Barcola ma daga benci shigo, amma ya zara ƙwallo a raga kan a ankara. To da aka sako ɗan wasa Ibrahim Mbaye na fiye bayan nan ɗan bol ne, sai da ya zaunar da Theo Hernandez yake masa ina zuwa ka jira ni, kunne ya buga ƙwallon ya sha. Ita to lissafi ta kan kama yanzu, sai mu je ga mataki na gaba. Kan ankara Mbappe ya warware wannan ƙwallo, ya ƙara. Mbappe ya ƙara ƙungiyar wasu 'yan Madrid sai su kalli Mbappe nan wai su shine matsalar su. Bari ka ji wani abu da zan ga maka wanda baka sani ba. Ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, ƙwallaye biyun nan da ya zira sun tabbatar da cewa yanzu haka ya sha gaban Olivier Giroud a tarihin zira ƙwallo ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, yayin da ya zama na cewar duk tarihin ƙasar Faransa ba wani ɗan ƙwallo da ya kai Mbappe zira ƙwallaye a tarihin gasar cin kofin duniya a tarihin ƙasar Faransa gaba ɗaya, inda ya zira da ƙwallaye 14 a wannan gasar. Ƙwallo go yana buƙatar ƙwallo biyu ne zo kan kankan da tarihin Miroslav Klose, ƙwallo uku ya kafa sabon tarihi a wannan gasa na cin kofin duniya a wato maganar zira ƙwallaye a raga kenan. Kylian Mbappe, bayani na gaskiya shine yanzu haka shine ɗan wasa guda ɗaya a tarihin gasar cin kofin duniya da ya samu nasarar zira aƙalla ƙwallaye biyu ko fiye da haka a wasanni daban-daban har guda biyar. Ya taɓa zaren ƙasar Argentina sau biyu fiye da wasanni guda biyu, ya taɓa zaren ƙasar Denmark, Poland da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Senegal yanzu haka da ya zira musu ƙwallo a wannan gasa. A cikin ƙwallo 14 da ya zira a wannan gasa na cin kofin duniya, tara daga cikinsu ƙwallaye ne wanda sai dai idan ya zama na coro ƙwallaye ne wanda kamar yadda bayanai suka tabbatar ya zira su ne a lokacin da ake kankankan a wasanni, babu ƙwallo a raga, a lokacin da ƙungiyarsa take baya ana shan gabanta kenan a cikin wasanni, ko lokacin da ake kankankan. Rawar da Mbappe ke taka, yan Madrid za su ce maka wai shi ne matsalar sun daga kuma ka sa kamata ya samu bugun daga zai mai tsaron gida ba. Ya kamata ya samu bugu wannan abin da Sadio Mane ya masa laifi ne. Ka gane daga farko ban yi tunanin laifi ba ne, amma da na sake kallon abin, in ka lura bayan ya taka kafarsa ta dama, akwai kafarsa ta hagu kuma da gwiwan Sadio Mane ya taɓa.
To a wannan wurin, kamar da nake gaya ma kullum, kar ka wulla kafa a cikin akwatin yari 18 in baka da tabbacin taɓa ƙwallo. Daga nan sai abin da ka gani kawai. Sai abin da ka gani. Mbappe ya bayyana cewa in dai har zai yi ƙwallo ne domin ganin cewa ya rufe bakin masu hutu a kansa, to tabbas sai ya taka wasa inda sai ya kai shekara 80 yana ƙwallo, kamar yadda Mbappe ya bayyana. Nace kai, la ilaha illallah, Allah ya sauke. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Norway ita ma ta murza lida, inda ɗan wasan ta na gaba Erling Haaland ya taɓa zare sau biyu, kuma ƙungiyarsa ta samu nasarar doke ƙasar Iraq da ci 4-1 a wasan da suka murza. Ka san Erling Haaland, wannan shine gasar cin kofin duniyarsa na farko a tarihi da yake murza tare da wannan ƙasa na wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Norway. Kai, akwai sauran aiki a gaban ba. Akwai bayanai sansanin ƙasar Portugal, wasan su ƙarfe 6 da ƙasar Congo. Akwai bayanai kan bambancin da aka samu. Lokacin ka sani yayi rikicinsa da Manyu ya fito. To lokacin akwai bayanai da suke ta yawo dangane da ɗan wasan, an riga an ji kulkula masa lissafi. Yanzu hankalinsa yana wuri ɗaya ne. Lashe gasar cin kofin League da ya yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ta sa ya samu wani ƙarin kwanciyar hankali yanzu haka. Kamar yadda na gaya maka, lokacin da yake barin damarmaki a karawar ƙasar Portugal da ta yi da Super Eagles ta Najeriya da wasan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Chile, daɗi nake ji. Saboda gasar cin kofin duniya da ya gabata baya ma samun damarmakin ne gaba ɗaya. Gane cewar ba ma shi ba ne a wannan lokaci, shi kansa babu kansa a wannan wurin. To yanzu lokaci ne na ainihin wasanni da ake buƙatar Ronaldo ya taka rawar gani. Yanzu lokaci ne da ake son Cristiano Ronaldo ya ɗauki tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ɗin ya kai su inda ake buƙatar ya kai su. Tunda ya ce dama sai an fara gasar cin kofin duniya, in wasanni suka ɗauki ɗumi, nan ne za a san su wane ne zakaru a wannan gasa. Lokacin yayi, lokacin yayi. Cristiano Ronaldo ɗan ƙwallo ne da a tarihi, musamman a nahiyar Turai, ba a taɓa ɗan ƙwallo irinsa ba. Ba a taɓa ɗan ƙwallo irinsa ba. Yanzu haka babu ɗan ƙwallon da ya kai shi zira ƙwallo a gasar cin kofin zakaru. Kamar da ka sani, yana da ƙwallo 140. Babu wani ɗan ƙwallo da ya kai shi zira ƙwallo a tarihin wasannin ƙasashe, ƙwallo 143. Duk nahiyar Turai babu wani ɗan ƙwallo da ya kai Cristiano Ronaldo lashe kyautar Ballon d'Or. Nahiyar Turai nace, ba duk duniya ba. Messi ɗan kudancin Amurka ne. Yawwa, kar mutane zo suna min wani bayani. Messi ɗan shi sai maka duk nahiyar Turai. A 'yan wasa 'yan asalin yankin nahiyar Turai, ba ɗan ƙwallon da yake da kyautar Ballon d'Or guda biyar sai Cristiano Ronaldo. Ya lashe gasanni daban-daban a duniya har guda 35 a wasanni sama da 1,300 da ya fafata a shekaru 24 da Ronaldo yana taka wasanni a duniyar ƙwallon ƙafa. Amma za a ce maka ba shi da gasar cin kofin duniya. Gaskiya ne, bai taɓa lashe wannan gasa ba. Bai taɓa lashe wannan gasa ba. Amma tambayan a halin yanzu shine, shin gasar cin kofin duniya za ta fassara tarihin Cristiano Ronaldo a duniyar ƙwallon ƙafa? Zan baka ansa. Zan baka ansa. Ronaldo ɗan ƙwallo ne da yanzu haka tawagarsa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal tana mataki na biyar a duniyar ƙwallon ƙafa a jadawalin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya. Kuma dai ka sani, duk ya digirin tsi ya kamata ce sun doke ƙasar Congo, Uzbekistan da ƙasar Colombia domin tsintan kansu a zagaye na 32 a wannan gasa. A gasar cin kofin duniya da ta gabata sun kai wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final. A gasar cin kofin Euro sun kai wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, kafin a doke su a wannan gasa. Ƙwarai ku da gaske. To bayani shine, bayan nan sun samu nasarar lashe gasar cin kofin Nations League kamar yadda ka sani a ƙarshen kakan wasan da ta gabata. A halin yanzu tsakiyar filin ƙasar Portugal baya shi duk duniya, saboda akwai 'yan ƙwallo masu nagarta, wanda wannan yana iya ƙara wa Cristiano Ronaldo fatansa na ganin ya ka ƙarshen wannan fafutuka da yake na neman lashe gasar cin kofin duniya. Saboda a kodayaushe, musamman a shekarun baya, Ronaldo furucinsa shine lashe gasar cin kofin duniya mafarkinsa ne kamar yadda ka sani. Ronaldo ya bayyana cewar tabbas shi da kansa ya faɗa ce lashe gasar cin kofin duniya ko rashin lashe ta ba zai sauya lissafi dangane da shi a duniyar ƙwallon ƙafa ba. Me yasa ya faɗa haka? Akwai fitattun 'yan ƙwallo irin su Di Stefano na Real Madrid wanda bai lashe gasar cin kofin duniya ba. Johan Cruyff, fitaccen tsohon ɗan wasa da kuma fitaccen mutumi a duniyar ƙwallon ƙafa a Barcelona da ƙasar Netherlands da bai taɓa lashe wannan gasa ba. Paolo Maldini bai taɓa lashe gasar cin kofin duniya ba kamar yadda alƙalmar ƙididdiga tare da bayanai suka tabbatar. Akwai Eusebio, fitaccen ɗan wasan ƙasar Portugal. Kai, da na karanta bayani kan Eusebio nan sai da na yi shiru. Yace dama haka Eusebio nan yake mai, amma Ronaldo ya shafe shi a tarihin ƙasar Portugal gaba ɗaya. Raul Gonzalez na Real Madrid da ya murza wasanni 102 wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya bai taɓa lashe wannan gasa ba. Akwai Michel Platini, Tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA bai taɓa lashe gasar cin kofin duniya ba. Akwai Van Basten, shi ma bai lashe ba. Dennis Bergkamp na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Kai hasali ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Netherlands ba ta taɓa lashe gasar cin kofin duniya ba karan kanta, inda ta kai wasan ƙarshe har guda uku a wannan gasa. Ga Neymar Junior na ƙasar Brazil, ga Roberto Baggio wanda an ma je wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya an ba shi bugun da sai mai tsaron gida yake sama kawai ta tare masa wannan ƙwallon, ya ɗaɗa ƙwallon saman na ga maka. Billahi lazi. To yanzu ƙasar Portugal kafin zuwa Ronaldo gasar cin kofin duniya biyu kaɗai suka taɓa zuwa a cikin gasar cin kofin duniya 14. Yanzu da ya zo sun fafata gasar cin kofin duniya guda bakwai da suka gabata a jere duka. Ce to ko ba kuma an samu sauyi. An samu sauyi sosai ma kuwa. Ƙwarai ku da gaske, tarihin gasar cin kofin duniya ma gaba ɗaya ƙungiyoyi takwas ne kacal suka taɓa lashe wannan gasa. Ka gane wahalar lashe gasar kenan. To don haka yawa shi yasa nace to don haka lashe gasar cin kofin duniya ba zai sauya komai a tarihin Cristiano Ronaldo ba. Wai lashe da kar ya lashe, duk ko ba komai sunansa yana cikin littattafan tarihi. Matsalar kawai shine da yake an samu wannan muhawara da ake tafkawa ne a kodayaushe tsakanin magoya bayan Messi da nasa. Shi yasa ake ganin idan Ronaldo bai lashe gasar cin kofin duniya ba a tarihinsa, to fa bai ma kai Lionel Messi ba, kuma shi ba ma fitaccen ɗan ƙwallo ba ne, haka wasu suke kallon sa. Amma la'akari da bayani da na maka yanzu, ka sani tabbas Ronaldo ɗan ƙwallo ne mai muhimmin wuri a duniyar ƙwallon ƙafa a daidai wannan lokaci. Cristiano Ronaldo shi da kansa ya bayyana cewa a wannan rana ta Laraba rana ce da za a buɗe sabon shafi a tarihi a wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal. Kaga kamfanin da ke buga masa takalma sun fito da wani sabon takalmi wanda aka masa fentin gwal. Aka kuma tabbatar da cewa Ronaldo zai fara sanya wannan takalmi a karawan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Congo a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Za mu jira mu ga yadda wasan zai kasance da misalin ƙarfe 6. Wasa ne kuma tawaga ne na ƙasar Portugal wanda tabbas ka sani duk wani bayani ba zai wuce a yi shi dangane da Cristiano Ronaldo ba gaskiya. Bayan ƙwallukan tsakiyar fili kamar da na ga maka Vitinha, Joao Neves da Bruno Fernandes, kaftin ɗin Manchester United, su ne a tawagar ƙasar ƙungiyar. Za mu jira mu gani. Mu duba sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa, zuba ido mu gani, ya kamata a ce sun iya ƙwarai da gaske. Thomas Tuchel, wannan shine gasa na farko da ya kwashi tawagar 'yan wasansa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila suka dangana domin tunkara. A sai shi Tuchel a kodayaushe na yi imanin cewa salonsa ya fi dacewa da ƙungiyoyin ƙasashe, saboda shi yana buga salon da zai samu nasara ne kawai. Kuma salon samun nasara kawai ya fi tafiya a kofuna. Ƙungiyoyin ƙasashe su suke buga kofuna. Ƙungiyoyi da suke buga wasanni na league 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 ba za ka iya tafiyar da abubuwa kan irin wannan matakin a wasanni 38 kuma kai tunanin za ka lashe gasar ba. Ba zai yi ba. To ina ganin aikin ya dace da shi. Aikin ya dace da shi, wannan aikin da ya samu ya dace da shi ƙwarai da gaske. To ƙasar Ingila za ta yi ƙoƙarin kawo shekaru 60 da ta shafe ba tare da ta lashe gasar cin kofin duniya ba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar dai ƙungiya ce wacce tabbas bayanai sun tabbatar da cewa ta taka rawar gani a wasanni na neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya, wasanni takwas, nasarori takwas, wasanni takwas ba a zira musu ƙwallo ba kuma duka a cikinsu kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma kuma wasannin da suka murza na share fage domin tunkarar gasar cin kofin duniya, wasannin sada zumunta kenan, karawa da ƙasar Uruguay da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Japan, wannan ya sa mutane sun fara tunani biyu dangane da tawagar ƙungiyar ta ƙasar Ingila, saboda an ga wasu ƙofofi da idan sun tunkari ƙungiyoyi masu nagarta suna iya jika musu aiki cikin kwanciyar hankali. Ƙwarai ku da gaske, abin da ake tunani kenan bayan waɗannan wasannin guda biyu. Harry Kane shine ya taimake su a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar New Zealand, ya cece su tare da zira ƙwallo guda ɗaya tak wanda ta tabbatar da cewar ƙasar ta Ingila ta samu nasara a cikin wannan wasa. Bayan nan cikin kwanciyar hankali sun warware aiki wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Costa Rica, sun samu nasarar doke ta a wasan sada zumunta kuma duk da suka baza. Ce to shikenan, yanzu maganin sada zumunta ya ƙare, lokaci ne na aiki tukuru, lokaci ne na ka sakamako akan teburi, lokaci ne da fitattun 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ya kamata su tashi tsaya. Kuma akwai 'yan bol a tawagar fa, daga tsakiyar fili zuwa 'yan wasan gaban na gama akwai nagarta. Billahi lazi, Elliot Anderson, Declan Rice, Harry Kane, Jude Bellingham, Bukayo Saka, Ebere Eze, ina ga maka Morgan Rogers, duk ɗan ƙwallo ne wanda cikin ƙanƙanin lokaci Ollie Watkins suna iya sauya wasa su ka nasara ƙungiyar su. 'Yan wasa ne masu nagarta da duk sun taka rawar gani wa ƙungiyoyin da suka taka leda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, har ma da Bellingham da ya murza leda wa Real Madrid.
Billahi da ɗan ƙwallo ne wanda tabbas suna iya sauya maka wasa a kowane minti. Lokacin sauya wasa yi, lokacin taka rawar gani yayi, lokaci ne da kowa zai nuna mana abin da ke ɗauke da shi. Duk da ƙasar Croatia ƙungiya ce wacce haka take fara gasar cin kofin duniya ana raina ta, amma sun karɓi lambobin yabo a gasar cin kofin duniya na 2018 da 2022. Na ga 2022 na uku suka ƙare in ba kuskure nake ba ko na huɗu. Na dai san 2018 su aka doke aka samu nasarar lashe wannan gasa, Kylian Mbappe. Ƙwarai kuwa, 2023 a gasar cin kofin Nations League dai nan ne suka ɗan fuskanci ƙalubale gaskiya. Sosai ma kuwa, sai gasar cin kofin Euro na shekara ta 2024, nan ma a wasannin rukuni aka kore su ma gaba ɗaya. Wanda shine gasa mafi muni da suka murza tun gasar cin kofin duniya na shekara ta 2006. To yanzu ya kamata su ajiye wannan a gefe, su Luka Modric sun zo ƙarshe. Yanzu ne ya kamata su taka rawar su ta ƙarshen wannan ƙungiya ta wato ƙasar Croatia domin ganin cewar sun kai ga tudun mun tsira. Sosai ma kuwa, to za mu jira mu gani, ƙarfe 9 shine lokacin da za a gwabza a wannan wasa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, inda akwai bayanai Tottenham je ƙungiyar da babu gasar cin kofin zakaru ne. Abinda na fara faɗa kenan a raina, Abubakar Musa zai ce na raina su, amma an ce ƙofar Tonali a buɗe take na dangana Tottenham. Saboda shi da Zabi yanzu gani yake yana buƙatar wani ɗan ƙwallo na musamman a tsakiyar fili. Yana buƙatar wani tauraro a tsakiyar filinsa wanda zai zo ya bunƙasa tsakiyar filin Tottenham ɗin. Ka san mun yi ta bayani, tsakiyar filin Tottenham ba 'yan ƙwallo waɗanda za su buga maka ƙwallo a yi wannan ba nan baka. Tsakiyar filin Tottenham 'yan wasa ne wanda abin da suka iya kawai inda za su karɓi ƙwallo ne, su Palhinha ne fa, su Pape Matar Sarr su ne. To yanzu ana buƙatar wani ɗan ƙwallo mai ɗauke da wani abu na daban a tawagar ƙungiyar. To shi Sandro Tonali shine abin da Zabi yake gani cewa tabbas shine mutumin da ya dace da abin da yake sani. Kuma Tottenham ban baka manta ba, ba sa ma gasar cin kofin zakaru yanzu haka. Sosai makwa, kuma bayan nan sun kare a mataki na 17 ne na kakan wasan da ta kammala. Su manyan sun ce ba sa son Tonali saboda yana buƙatar kuɗaɗe har kusan fan 200,000 a ƙarshen kowane mako. Tottenham sun ce su a shirye suke su biya kuɗin. Za su biya, za su ɗauke shi da buga musu. Ai na gama kullum na ce maka ɗan ƙwallo masu nagarta ana iya tsallaka layi saboda a mallake su. Duk kana da dokokin, kana da tsare, zaka ce to ba zan biya miliyan 50 ba idan har ya zama da cewa ɗan ƙwallo ne, ba zan biya miliyan 70 ba, a'a ba zan ba da albashin fan 200,000 ba. Duk za ka iya sanya waɗannan dokokin, amma in ƙofa ta buɗe a kasuwa, ɗan ƙwallo irin su Tonali, su Elliot Anderson ɗin nan, ba maganan ɓata lokaci. Saya kawai ake zuwa kawai za ka yi kace to shikenan, nawa ne farashin? A fan 200,000 kake so, to shikenan za mu baka 200. Sai a ɗan kawo wasu ɗan dabaru a cikin lissafin, a san kuɗaɗen garaɓasa in ya taka rawar gani, in ka samu tikitin gasar cin kofin zakaru, in kaza da kaza ya faɗi, duk wannan lissafi ne mai kyau. Sai kanka a kai kanka ankara ka mallaki ɗan ƙwallon da kake buƙata, amma ina, manyan sun gagara ganewa. Wallahi amma Tottenham sun burge ni. Wannan shine dabara mai kai haɗin kauri. Kaka mai zuwa yanda ba ku da gasar cin kofin zakarun nan a gaban ku, Abubakar Musa, sai ku lashe premium ma kawai irin wannan kefanen da kuke. Inda ɓangaren tsaron baya yanzu haka kun sai ɗan wasan da zai iya buga muku lamba 3, kun sai mutum biyu da za su iya buga muku ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, Van haka da shi da Senesi. Lamba biyu kuna da Pedro Porro zai iya gara tsakiyar filin, kun kawo Tonali shikenan, sai ɓangaren 'yan wasan gaba kuna iya bunƙasa wannan wurin ma. Amma ba bana cikin sirri Tottenham suna aikin da ba wanda ya ankara, kuma kafin ankara wataƙila suna iya yin nisa ƙungiyoyi daban-daban wajen bunƙasa tawaga. Sun sani kakan wasa mai zuwa dole ne su mai da martani, dole ne su taka rugani, suna buƙatar dawowa gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Za mu jira mu ga yadda aikin nasu zai kasance a sauran kwanakin da suka rage a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Barcelona a halin yanzu da aka yi da cewa ta hankalinsa a kwance ki, in dai ƙungiyar suna da mallakin ƙwallo, kuma shi ma zai samu wannan ƙwallon zai buga ta da kyau. Ya iya ƙwallo ba na in baka fasin a turanci. Ya iya tare gida cikin hanzari, ko da ya zama da cewa ƙungiyarsa ta tura an tafi can gaba an yi wannan highlight ɗin a turancin. Ko da an ci an tafi can, yana da irin kuzarin da ake buƙata, yana da zafin naman da ake so domin ganin cewa ya taka ƙungiyar ta Barcelona irin rawar da Flick yake buƙata. Amma rikicin shi ne Barcelona aro suke so, zai kuma su ɗauke shi a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa idan har ya zama da cewar lissafin ya tafi yadda ake buƙata. Aro suke so. Nake to ku da Man City kowa ya sai shiga tsakanin ku ba. Su City da suka baku Ferran Torres ma ba ku ba su ko sisi ba. Yarjejeniyar kawai aka kulla suka karɓe shi kenan kawai a ƙara gaba. Abin da suka kenan, sai daga baya suka biya kuɗin. Saboda lokacin suna buƙatar ɗan wasan, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona gani take akwai wani ɗan cuku-cuku a lungu nan da can wurin.
Yasa kawai aka san yadda aka shi na kauce wajen. Inda ai Ferran Soriano, Txiki Begiristain duka mutane ne 'yan ƙasar Sifaniya, sun yi aiki tare da Pep a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Duk mutane ne wanda suna da alaƙa da ƙungiyar ta Barcelona. To, su dai an ba su kasuwa ne a hannun damuwar su kari ba kuma suna kawo shi sa su da kafa wani lokaci. To bayanin kenan a halin yanzu dangane da Victor Ruiz, ɗan wasan baya da Barcelona yake son kawo a daidai wannan gaba. Ni ban taɓa kallon Victor Ruiz ya baka ƙwallo ba naka. Ko da je City zaman benci kawai dai, daga baya suka bada aransa. A Girona kuma ko na minti guda ban taɓa mai da hankali na ga wai ga Victor Ruiz yana ƙwallo ba gaskiya. Hankali na yana wani wuri, amma yanzu zamu kalle shi ba damuwa. Zamu ka san wani lokaci da aiki sai ya biyo ta kanka ne ake sanin iyawanka. Amma la'akari da waɗannan bayanan da muka karɓa da irin tare gida da yaron ya iya da kuma kwanciyar hankali da yake da shi akan ƙwallo, ya kamata a ce dama Barcelona suna kallon sa, musamman idan har ya zama cewa ba hagu ne shi. Ka gane cewa ba na kallon sa kenan, ban ma san wanne ne kafarsa ba. In dai har ya zama da cewa shi ba hago ne, to kawai a siyo shi, kawai a siyo shi. Amma bari mu jira mu gani. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu bayanai sun tabbatar da cewa tana nan tana bibiyar lamarin Raphinha tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil gaba ɗaya. Suna bibiyar lamarin hankali hankali. Kuma ƙasar Brazil ɗin an bayyana cewa suna kula sosai kan ɗan wasa Raphinha saboda ba a so ya samu wani rauni. Kaga atisayen da aka yi a ranar Litinin, an bayyana cewa da shi da Bruno Guimaraes da ɗan wasa Gabriel na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba su yi atisayen tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Brazil ba. An ware musu atisayen su ne saboda ba a so a ɗora musu ƙarin nauyi akan kafaɗunsu bayan wasan da suka murza a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco. Abin da rahotannin suka bayyana kenan. To yanzu an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ƙungiya ce wacce take kallon ɗan wasa Raphinha a daidai wannan lokaci. Eh, su ma a shirye suke. Bayanan sun tabbatar da cewa ƙasar ƙungiyar ta Al Hilal a shirye take ta ƙara wa ɗan wasa Raphinha albashi ninki huɗu akan albashin da yake karɓa halin yanzu. Ita wannan ɗan ƙasar Brazil ne ba, billahi lazi ɗan ƙasar kuna bi ninka masa albashin dan yana iya karɓar tayin ya ware, na ga maka. Yana iya karɓar tayin ya ware. To a yanzu dai an bayyana cewa babu wani bayani, kamar yadda ba wani bayani kan maganar rauni a lissafin Raphinha, kawai ana lissafa masa abubuwa ne ana tafiyar da su a matakin da ya dace. Kuma ƙungiyar ta ƙasar Brazil lissafin ta shine nan da kwanaki 4 ya kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar wani gaba ta ƙasar Haiti, wasan da za su murza a gasar cin kofin duniya. Ka san wanda ya fito neman kuɗi. Haka Oscar yana zaune kawai sai ga tayi daga ƙasar China, na ga maka kuɗaɗe masu romo. Yace kai, ba wani maganar ɓata lokaci, kuɗi na fito nema kawai tafi abinsa. Wallahi na ga maka ban ga laifinsa ba. Ya ce shi har gobe bai yi nadama ba, ni ma ban ga laifinsa ba, kar yayi. Kuɗi ka fito nema ka je ka neme su. Yanzu kana tunanin ya samu tayi da ƙasar Saudi Arabia ba zan tabbata. Kaga wata ƙwallo da na sha ai kwanakin nan ɗan bala'in nan. Ina samun tayi ce a wani jami'i ya ganni ya ce wannan maye ne, shikenan. Sai in tafi abuna kawai. Wallahi sai ku koma kallo na, sai ku neme muku bayanai a Kurra TV kawai. Cikin kwanciyar hankali. Ba shi kenan ba. Shi ne kawai bayanin. Amma bari mu jira mu ga lamarin Raphinha, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona, wanda yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ba shi da wani shiri, ba shi da wani aniya na barin Barcelona, tunda hankalinsa yana kan gasar cin kofin duniya ne ma gaba ɗaya daidai wannan gabar. Yanzu mu leƙa sansanin Manyu. Bayani kan nan sun tabbatar da cewar Barcelona so take idan har za ta ajiye Rashford, ta ajiye shi ne akan yarjejeniya a matsayin aro kuma to United ba ta da wani shiri na ƙara wata yarjejeniya. Barcelona bayani guda ɗaya ne kawai a lissafin Manyu, su biya kuɗi ko su haƙura. Ba maganan wani sabon yarjejeniya, wani maganan aro, a'a babu shi. Kawai ku biya kuɗi da aka yi yarjejeniya da ku, euro miliyan 30, ku mallaki wannan ɗan wasa. Rahotannin sun bayyana cewa a cikin yarjejeniyar Marcus Rashford a halin yanzu, ƙungiyoyin da ke ƙasar Ingila suna da damar iya ɗaukar Rashford akan kuɗi fam miliyan 40, amma ban da Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. To sai ma kuwa, to shi Rashford ɗin an bayyana cewar gani yake ma akan ya dawo ya murza leda wata ƙungiya a ƙasar Ingila, wanda kawai ya koma Manchester United ya ci gaba da taka musu wasanni. Dan dama akwai rahotannin da suka bayyana cewar Rashford ɗin akan ya tafi wata ƙungiya tabbas gwanda ya koma sansanin Manyu, kuma a shirye yake ya karɓi gurbin wato da zai buga a ƙarƙashin jagorancin mai horo sa Michael Carrick a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ina ga maka matakin rushewar lissafin Carrick a Manyu na farko shine dawo da Rashford. Matakin rushewar lissafin sa na farko shine dawo da Rashford. Ba maganar dawo da Marcus Rashford. In har ka dawo da shi to ka kwafsa. In har ka dawo da shi, na gama ka kwafsa. Ba irin gatan da ba a yi wa Rashford a Manchester United ba. Ba irin abin da bai gani ba. Ba irin ɗaga masa ƙafa da ba a yi ba.
Amma duk bai yi amfani da wannan ta hanyar cin riba wa kansa ba. Ya yi tsiyarsa ne kawai yadda ya ga dama. Yasa na ce maka dawo da shi shine kuskure na farko da Carrick zai, kuma nan ne zai buɗe ƙofan ɓarna. Kaga yanzu ƙungiya ana zaune lafiya ko? To shikenan, ya dawo ku gani, ya dawo ku gani. United ɗin yanzu an bayyana cewa ta mai da hankali sosai kan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United, Summerville. Farashin Summerville ana maganar fam miliyan 50 shine abin da ƙungiyarsa ta West Ham United take buƙata, inda United ɗin aka bayyana cewa tana sane da wannan al'amari, kuma yanzu lissafin ta gaba ɗaya yana kan ɗan wasa Mateus Fernandes ne na ƙungiyar ta West Ham United shi ma, inda suke ƙoƙari na ganin sun kammala yarjejeniya tare da jami'in ɗan wasa Mateus Fernandes ɗin na ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu, wato West Ham United. In ka bincika za ka ga farashin da Newcastle take buƙata kan ɗan wasa Sandro Tonali da shi da Lewis Hall fan miliyan 140 ne ko da 50. Ya haka lissafin ke 140 zuwa da 50 shine abin da Newcastle take buƙata kan Lewis Hall da shi da Sandro Tonali. Farashin da West Ham take buƙata kan Summerville da shi da Mateus Fernandes, inda kaga shi ma wannan 80 ne, wannan kuma 50. Ana zance ne na maganar fan miliyan 130. To shine bayani. United din an bayyana cewa tana da sabon rage wannan farashi sosai domin mallakar wannan ɗan wasa. Amma ni ne in zan iya biyan ƙarin fam miliyan 10 akan 140 ɗin su da ne su ne akan 130 ɗin su Fernandes da shi da Summerville, wannan je Newcastle ɗauki Lewis Hall kawai da Sandro Tonali ya fi. Da gaske ba maganar wasa ba. Da gaske. Na gaya maka Tonali nan ana rena shi, amma ɗan bol ne. Allah za ka zo ina ga maka kar manyan zo suna nadama ne na ga abin da ya kamata a ce sun ɗauka, amma sun yi wasa da shi ya tafi wani wuri. Ka gane lissafin, amma Tonali ɗan bol ne ina ga maka. Na daɗe ina faɗa, ba wai duk Tottenham suna son su ne nake ƙara nan da zancen ba. Na daɗe ina bayani kan Sandro Tonali, ina ga maka ƙwararren ɗan bol ne wanda yake da ilimi sosai, ya buga gasar Serie A, ya buga gasar ajin Premier, ya buga gasar Zakaru, yana da wannan isasshen gogewa da zai baka abin da Carlos Casemiro ya bari a tsakiyar filinka. Amma mun yanzu ina ta yi tsada, kuma albashin da yake buƙata fan 200,000 ne, dan haka ya tafi kawai, ba za a biya kuɗin ba. Nake to shikenan, magana ya riga da ya kare tun da ba kwa so. Kai mu rabu da lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, bayanai sun tabbatar da cewa yanzu ta yunkura a ƙoƙarinta na ganin ta kammala yarjejeniyar cefano ɗan wasa Elliot Anderson bayan sun kulle yarjejeniyar ɗan wasan a matakin wato albashi da kuma kontragi, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika shi ma ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, Hugo Ekitike, yana lissafin dawowa fagen daga ne a watan Disambar shekara ta 2026 ya zo ya ci gaba da tallafa ƙungiyar ta Liverpool a wato kakan wasa mai zuwa. Allah ya da ka Ekitike. Eh, muna kewanka a tawagar ƙasar Faransa, ai muna kewarka. Eh, ba da mu Allah da kai, muna jiran lokacin. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, duk da sha'awa da kuma alakanta ta da ake jerin 'yan wasa daban-daban musamman a tsakiyar fili a wannan kasuwa, rahotanni sun tabbatar da cewa har yanzu Arsenal ba ta wani kowace ƙungiya dangane da wani ɗan wasan tsakiya ba a halin yanzu gaskiya. Ba tuntuɓi kowa ba. A tsakiyar fili ba tuntuɓi kowa ba, kawai dai lissafin na cikin gida ne, suna nazari kan jerin 'yan wasan. An bayyana cewa a cikin lissafin Arsenal a wannan kasuwa tana ƙoƙarin sabunta kontragin ɗan wasa Declan Rice, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ana sa ran cewa nan ba da jima ba Rice ɗin zai ranta ɓanuwa kan sabon kontragi ya ci gaba da zama Arsenal, tunda ina jin daɗin zama a cikin sansanin ƙungiyar. Kazalika an bayyana cewa ɓangaren 'yan wasan gaba Arsenal tana ci gaba da duba shin wa da wane ne za ta kawo a wannan kasuwa na musanyar 'yan wasa, inda aka bayyana cewar ɗan wasa Bradley ta kenan. Ka san matsalar sayan 'yan ƙwallon kyautar nan suna da tsada ne. Suna da sai ka ba su kuɗi masu nauyi. Sai ka ba su kuɗaɗe masu nauyi. To yanzu ka ji dai jami'in sa ma kaɗai ya tafi gida da euro miliyan 10. Jami'in Bernardo Silva ba dole ce ya tafi Madrid ba. Yanzu Barcelona da ƙungiyar wani gaba ta Atletico Madrid za su iya yadda su biya irin wannan kuɗin, maganar kuɗaɗen da aka ba jami'i kawai euro miliyan 10 ba, ina ga maka aka ba Mendes kawai. Yace gaskiya ne, kuɗi ne suke magana daidai wannan gabar. Real Madrid ta tabbatar da cewar ɗan wasan ta na baya Antonio Rudiger ya sabunta kwantiraginsa a cikin sansanin ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Rudiger yanzu dai ya tabbata cewar ɗan wasan baya ne a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da zai ci gaba da taka mata leda na aƙalla kakan wasa guda kafin ya tafi bar ƙungiyar. Real Madrid an bayyana cewar yanzu lissafinta bayan kammala Bernardo Silva, Ibrahima Konate, Denzel Dumfries da ɗan wasa wato Marco Correa. Lissafin ta ya karkata kan cefano, ko in ce kan cefanar da 'yan wasa ne a halin yanzu, da sallamar da su da fitar da su a cikin ƙungiyar ta sayar.
A cikin lissafin an bayyana cewa akwai Raul Asensio wanda shi so ke zauna Madrid. Akwai Ferland Mendy wanda ba wanda ma san ina yake halin yanzu. Akwai Fran Garcia, ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Real Madrid, da kuma Dani Ceballos. Shi Ceballos rikicin shine so yake karkare kontragin sai tafi kyauta kawai, abin da yake so. Shi lissafin sa kenan nake bayan ka zagi Arbeloa kenan ku. To shi damuwar sa ya karkare kontragin sa ne kawai sai ya ware. Kaga daga nan sai ya tafi ɗaya daga cikin ƙananan ƙungiyoyin da lokacin da Madrid suka sayi Ceballos ɗin nan gani ake wani shege ne ba. Je Arsenal ɗan yi wani gajeren bala'in sa gani ake ai duk duniya ba irin sa. Amma ka gan shi yanzu yana shirman sa. To yanzu lissafin Madrid ɗin shine bayan sallamar da waɗannan 'yan wasa ta bunƙasa tsakiyar filinta. Akwai Fernandes guda biyu da ƙungiyar ta Real Madrid take nema, Enzo Fernandez da Mateus Fernandes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Daga nan sai hankali sai karkata kuma du ana ganin za su ƙara cefano ɗan wasan baya nake kai. Mourinho kada fa kashe ku da 'yan wasan baya ba. Wallahi na ga maka. An ce Nico Schlotterbeck, an ce Ruben Dias na City, kuma du an bayyana sunan ɗan wasa Goncalo Inacio na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon da ƙasar Portugal. Duk suna cikin lissafin. Ga Alejandro Bastoni na Inter Milan. Duka suna cikin lissafin Boka Jose Mourinho a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu Real Madrid nake kai. Wannan mutumin ƙarfe rabi da kwatan tawagar ƙungiyar ta Real Madrid da kuma 'yan wasan baya. To gaji ba ana ta maganan ƙarin yanzu haka akwai Konate, akwai Dumfries, ko da ke ba ɓangaren tsaron baya da suke Dumfries yake ba, akwai Konate, akwai Antonio Rudiger, akwai Dean Huijsen, akwai ɗan wasa Eder Militao. Kaga mutum huɗu saura ɗaya, akwai ƙarin mutum ɗaya da ya kamata su saka cikin lissafin nan. Akwai ƙarin mutum, ina san mutum ai na lissafa su ranar a nan wurin. Na lissafa su ranar a nan wurin. Nace akwai Konate, akwai Eder Militao, akwai Antonio Rudiger, akwai Dean Huijsen, akwai Raul Asensio, mutum biyar. Ɓangaren tsaron baya ta tsakiya kawai. Yanzu ka ƙaro Nico Schlotterbeck, sai dai idan har zaka ce fanar da wani daga cikin 'yan wasan baya nake to shikenan. Amma kuma duka mutane da lissafa maka babu bahago. Babu bahago. Kisa a lissafin Jose Mourinho bahagon suka fi yawa. Kaga Gonzalo Inacio bahago ne. Ga ɗan wasa Nico Schlotterbeck bahago ne. Ga shi ma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan Bastoni bahago ne. To shi yasa wataƙila yake so ga ya samu wani abu na daban irin abin da yake ɗauke da shi yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar. Ka san tare gida ba matsal, Mourinho gaskiya ne ya iya tare gidansa. Ya iya tare gidansa, amma bari mu jira mu gani. Kai a daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.